Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Bayan dawowa daga hutu da muka tafi, tabbas in ba ku manta ba muna magana ne akan wasu hadisai da wani ke iya makalkale musu ya zaton yana da hujja a cikinsu, wanda kuma a hakikanin gaskiya ba shi da hujja na cewa wai dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda in banda mutum huɗu ko mutum uku daga cikinsu, wai duk sauran sun yi ridda bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wannan yana cikin manya-manyan maganganu na zalunci da rashin adalci da ƙarya da aka taɓa yin su a duniya. Yana cikin maganganu na ƙarerayi manya-manya da aka yi su a duniya, wacewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu sun yi ridda. To dai wannan hadisin dan Shi'a ba shi da madogara a jikinsa na cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda. Mun gane cewa waɗanda suka yi riddan irin tsirarun mutane ne waɗanda musuluncin bai shiga zuciyarsu sosai ba, kuma sun ma shiga musuluncin ne a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu da dama kuma abin da ma ya shigar da su musuluncin shine tsoron musulunci ya yi ƙarfi, in ma ba su shiga ba da ƙarfin musulunci za a iya abin ɗinsu, sai suka nuna miƙa wuya. Bayan rasuwar manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam sai suka yi ridda. To irin waɗannan su ne za a ce sun yi ridda bayansa. Kuma Abubakar radiyallahu anhu shi ya ƙulla ko kafa rundunar da ta je ta yaƙe su, wanda Ali bin Abi Talib ɗaya ne daga cikin sojojin da suka yi wannan yaƙin, kuma Allah ya ba da nasara wa musulmai a abin da ya shahara a cikin littattafan tarihi ake kiransa da hurubu ahlin ridda. Amma kuɗin goro da cewa Abubakar da Umar da Uthman da Aisha da Hafsa da Abu Musa al-Ash'ari da Muawiya da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Huraira da al'asharatul mubashsharuna bil janna banda wanda na ambata, wai duk sun yi ridda in banda waɗannan mutane uku ɗin kam, lallai wannan magana ce ta ƙarya kuma ba ta da dalili cikin Qur'ani, ba ta da dalili cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Son zuciya shi ya haifar da ita da kuma ƙiyayya ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana cewa yana son su kuma ya ba su aljanna kuma ya yarda da su, kuma abin da ake nema shine mu so su, mu aminta da su, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A baya mun kawo hadisin Ibnu Abbas da wuraren da ya zo a cikin Sahih Bukhari, mun sake kawowa kuma yanzu, ko yanzu za mu sake kawo hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda shi ma yana bayani akan abin da ya shahara na haudu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Allah ya ba da tafki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al'ummansa za ta sha daga wannan tafki. Ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa sahabbansa, yana rarrashin su, yana ce ana faratukum alal haud, ni ɗin nan zan je na jira ku a can dausayi, a can haudi dina, wato wajen mashaya da Allah ya tanada min wanda al'umma ta za ta zo ta sha daga wannan ruwa. Wanda kuma ya sha daga wannan dausayi, hadisai sun nuna cewa ba zai taɓa jin kishi ba bayan shan ruwa da ya a wannan wajen har abada, har abada. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tsayin haud ɗinsa cewa ya kai daga Yemen zuwa kaza ko daga Aila zuwa kaza, haka ya fafaɗa dai a cikin hadisai mabambanta. Sa'an nan kuma yawan kofuna da aka ajiye a bakin wannan dausayi, yawan taurarin da Allah ya halitta a sararin sama. Sa'an nan ruwan farinsa ya fi nono fari, ya fi zuma zaƙi, kuma duk wanda ya sha sau ɗaya daga wannan wajen to ba zai taɓa jin kishi ba har abada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan je in jira ku a wannan wajen, ana faratukum alal haud, na tafi zan je in shirya muku abin sha. Farat shine wanda zai rigayi matafiya ya je ya shirya musu wurin da za su sha abin shan su da sauransu, ya kikkimtsa musu, shi ake kiransa farat a Larabci. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna wa sahabbansa cewa zai riga su, zai koma wajen ubangijinsa, kuma zai je haut da Ubangiji ya tanada masa, ya kikkimtsa musu shi, ya jira su har sai sun zo sun sha daga wannan tafki cikin bayarwar manzon Allah. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka hannunta musu ruwa daga wannan tafkin ɗaya bayan ɗaya. Allah ka sanya mu daga cikin bayanka da za mu karɓa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don mu magance kishin da zai bijirowa mutane a wannan fili Na kiyama. Ya ce wala yurfa'anna ma'i rijalun, kuma za a ɗago wasu mazaje tare da ni, na gansu, bayan na san su, bayan na gansu na san su. Ma'i rijalun minkum, daga cikinku, na ganku gaba ɗayanku waɗanda suka yi imani da ni. To za a ɗauko wasu daga cikinku, thumma la yuhtalajanna duni, sa'an nan sai kuma a kwabce su, a ƙwace su, zama su ban ba su wannan ruwan ba. Shikenan sai a sa shamaki ya zama an nesanta su da ni. An ɗago su, ina nufin in ɗauka ba su kamar yadda na ba kowa, amma sai kuma a katange, a sha makance, a hana su su sha daga wannan dausayin. Fa aqulu ya rabbi ashabi, waɗannan mutanen na san su, sahabbai dina ne. Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Su waye waɗannan? Duk waɗanda suka yi ridda ne, waɗanda Abubakar radiyallahu an ya yaƙe su. Hadisin ya sake maimaita amma ta hanyar Anas dan Malik. Dama hadisin haud ya zo ta hanyar sahabbai da yawa, Ibnu Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, Anas dan Malik da sauransu. Za mu kawo kuma na Abu Sa'id al-Khudri shi ma radiyallahu anhu. Wannan kuma lamba 6582 daga Anas, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, lallai shi ya ce la yaridanna alayya nasun min ashabil hauda hatta araftuhum. Wasu mutane daga cikin sahabbai ɗina za su gangaro don su sha a haud ɗina, hatta araftuhum, idan suka bijiro ɗin har sai na gane su, wannan wane kenan, wannan wane, wannan wane kenan. Ukhtuliju duni, shikenan sai a kwabce su, a ƙwace su, a kibarin su su iso don su sha daga wannan ruwa. Fa aqulu ashabi, waɗannan sahabbai na ne, na san su. Fa yaqulu la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san me suka kirkiro bayan ka ba. Muka ce ihdath din da suka yi ba ƙaramin ihdasi ne da baya fitar da mutum daga musulunci ko kuma sabo ba, saboda ana kiran sabo hadath ko ihdath, ana kiran kuma bid'a ihdath, bid'a sawa'un mukaffira ko kuma allati la tukhriju sahibaha min al-milla. To amma abin da waɗannan suka yi shine abin da ɗaya riwayan ta ambata, innahum lam yazalu murtaddina munzu faraqtahum, tun daga lokacin da ka bar su sai suka yi ridda, shi yasa ba su cancanci su samu cetonka ko su sha daga haudinka ko su samu wata albarka ko fa'ida daga wajenka ba. Sai kuma wani daga cikin maruwaita, shi ma hadisin yana nan cikin Sahih Bukhari 6584, yana cewa ashhadu ala Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu la sami'tuhu wa huwa yazidu fiha. A cikin hadisin da ya gabata ko kuma a cikin hadisin da ya ambato cewa yana karawa fa aqulu innahum minni, waɗannan mutanen da ake ƙoƙarin katange su, a tare su, a hana su sha, mutane na ne, minni, daga gare ni suke. Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san me suka kirkiro ba. Fa aqulu suhqan suhqan liman ghayyara ba'di, a nesanta, a nesanta wanda ya canza addini bayana. Ibn Abbas ya ce suhqan shine bu'dan, yuqalu sahiqun ba'idun, sahaqahu wa ashaqahu ab'ada. Yadda dai Imam Bukhari ya saba, idan ya kawo wani lafazi sai kuma ya kawo maganan wani da ya fassara wannan lafazi mai dan wahala din, to sai kuma in akwai wata aya wacce ta zo da wannan kalmar sai ya kawo ta, sai kuma ya fassara ta. Wannan ɗabi'an Imam Bukhari ne ga wanda ya nazarin sahihinsa. To kaga cikin hadisin an ce suhqan suhqan, sai aka ce Ibn Abbas ya ce suhqan ɗin nan shine bu'ud, yuqalu sahiqa ba'id, kaga ma'anan sahiq shine ba'id, sahaqahu da ashaqahu ab'adahu. Hadisi daga Abu Huraira wanda shi ma dai yana magana kan haud na Annabi sallallahu alaihi wa sallam kenan. Ibn Abbas, Abdullahi bin Mas'ud, Abu Sa'id al-Khudri, Anas dan Malik, sa'an nan kuma Abu Huraira radiyallahu anhu. Shi kuma ya zo 6585. Abu Huraira yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yaridu alayya yawmal qiyamati rahatun min ashabi, wasu mutane daga cikin sahabbaina, daga cikin waɗanda na san su, daga cikin waɗanda suka karɓi musulunci a wajena tun na da rai, za su gangaro domin su sha daga wannan tafki. Fayuhtalajuna anil haud, sai a katange su, a hana su. Fa aqulu ya rabbi ashabi, ya Ubangiji na, waɗannan sahabbaina ne. Fa yaqulu innaka la ilma laka bima ahdathu ba'dak, baka san me suka kirkiro bayan ka ba. Innahum irtaddu ala adbarihimul qahqara, lalle waɗannan sun yi ridda, Sun koma bayan su sun bar musulunci. To kaga babban hadith da suka yi ko ihdath da suka yi shine barin musulunci din. To haka kuma wani hadisin ta hanyar Abu Hurairan dai ya sake maimaita 6586. Ibn al-Musayyib yana cewa an ashabi annabi sallallahu alaihi wasallam anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala yaridu al-hawd rijalun min ashabi fayuhalla'una anhu fa aqulu ya rabbi ashabi, ya ubangiji na waɗannan sahabbai na ne. Fa yaqulu innaka la ilma laka bima ahdathu ba'dak innahum irtaddu ala adbarihim alqahqara, yadda ya zo dai cikin wanda ya gabata. To wannan kuma fa yujlauna Aqil a riwayansa shi kuma ya ce fa yuhalla'una. Qala Zubaidi an Zuhri an Muhammad ibn Ali an Ubaidillah bin Abi Rafi an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Musayyib da ya tashi yake cewa an ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai waye ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito wannan? Kuma Ibn al-Musayyib yake ruwaito daga gare shi, shine a ƙarshen asar din Bukhari sai ya kawo cewa ai daga Abu Hurairah ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka samu wannan hadisi. Sa'annan hadisi dai a cikin Sahih Bukhari, wato ina ta faɗan wuraren da ko riwayoyin shi wannan hadisin waɗanda za a katange su a hana su sha daga haudin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ya sake maimaituwa ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud 749 a cikin Sahih Bukhari, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana faratukum alal haudi la yurfa'anna ilayya rijalun minkum hatta idza ahwaitu li unawilahum. Nan fa'idar da za a ƙara samu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har sai da na yi niyyar ɗauki kofi in miƙa musu. Kenan waɗanda za su sha daga haudin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da kansa zai ɗauki ruwan ya ba su da hannunsa maɗaukaka. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda za su karɓa daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su kashe kishinsu. Ya ce hatta idza ahwaitu li unawilahum tuliju duni, sai aka tange su a hana su karɓa daga wajena. Fa aqulu ay rabb ashabi, sahabbaina, ya qulu la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san me suka kirkira ba a bayanka. To waɗannan dai su ne wuraren da Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi ɗin ta hanyar sahabbai mabambanta, waɗanda kuma suke bayani akan me cewa wasu daga cikin mutane wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ya san su kuma ya san ma sun zo sun karɓi musulunci a wajensa, don haka shi ya rasu a matsayin waɗannan mutanen suna nan ne a sahabbansa. Sai Ubangiji ya bayyana masa abin da shi bai sani ba tunda bai san gaibu ba, cewa waɗannan mutanen fa ka rasu sai suka yi ridda, har ma sahabinka Abubakar ya yaƙe su, shi yasa yau muka hana su daga sha daga tafkinka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ku haka ne a nisantar da su. Ya ce sai in ce kamar yadda bawa salihi Annabi Isa yake faɗa, lokacin da nake raye tare da su ina ganin abin da suke yi, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lokacin ina cikin su ina shaida cewa suna kan musulunci, amma falamma tawaffaitani, ya Allah lokacin da ka ɗauki raina, kunta anta raqib alaihim, kai ne ka san halin da suke ciki, kai kake ganin su, anta ala kulli shay'in shahid, dama kuma kai kana ganin komi, kana halarce da shi, ba abin da baka sani ba. So na faɗi magana ta ce da tsohon sanin da na musu, ban san me suka aikata bayana ba, amma tun da yanzu ka ilmantar da ni cewa ridda suka yi suka bar addinin da na zo da shi, ya Allah ka nisantar da su, ya Allah ka nisantar da su, ya Allah ka nisantar da su. Sai Allah ya nisantar da su. Sa'an nan nace lafazin usaihabi kaza lil akthari bit tasghiri, mafi yawan marwaita sun ruwaito shi ne da tasghiri, walil kushmihini bi ghairi tasghirin ashabi. Qala al Khattabi, Imam al Khattabi da ya zo sharhin hadisin ya ce fihi isharatun ila qillati adadi man waqa'a lahum dhalik, waɗanda hakan zai faru da su a kiyama kaɗan ne, ba wai sahabban Annabi gaba ɗayansu kamar yadda 'yan Shi'a suke cewa wai duk sun yi ridda in banda mutum huɗu ba. Kaga ba su da dalili daga wannan. Waɗanda suka yi riddan su ne Abubakar ya yaƙe su, kuma aka sa Ali bin Abi Talib cikin tawagar da suka je yaƙin su, har ma daga ƙarshe ya samu matarsa da ta haifa masa Muhammad ibn al-Hanafiya ɗa a wajen Ali bin Abi Talib. Wa inna ma waqa li ba'd jufati al-arab, wanda suka yi ridda din har Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon lamari da ya san su cikin musulmai, wasu ne daga cikin jufatul arab, wato Larabawa 'yan ƙauye waɗanda ba su samu ilimin addini sosai ba, waɗanda suka shiga musulunci a ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walam yaqa min ahadin min as-sahabati al-mashhurin, haka bai auku Daga ɗaya daga cikin sahabban nan da suka shahara ba. Balle ka ce Abubakar ya yi ridda, balle ka ce Umar ya yi ridda, balle ka ce Uthman ya yi ridda, ko Aisha ta yi ridda, ko Hafsa ta yi ridda, saboda ƙi da kake musu da kuma dafaffen gaba da ya kimsu a cikin zuciyan 'yan Shi'a. Allah ya kiyashe mu. To kuma wannan hadisin banda cikin Bukhari ya zo cikin Sahih Muslim, nan ma ya zo da lamba 247 ta hanyar Abu Huraira kamar yadda ya gabata. Sa'an nan kuma Imam Muslim ya sake maimaita shi 2295. Sai dai kuma afuwan, wancan na 247 hadisin Abu Huraira ne, sai kuma 2295 shi kuma hadisin Ummu Salama, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam radiyallahu anha. Ummu Salama tana cewa kuntu asma'u an-nas yadhkuruna al-hawd, na aji mutane suna ta magana akwai haudu a kiyama, walam asma zalika min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ban taba ji daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Falamma kana yawma min zalik, wata rana, wal jariyatu tamshutuni, ga yarinya ta zo tana tace min kaina, fa sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu ayyuhan nas, sai na ji annabi yana khutba yana ce ya ku mutane. Fa qultu lil jariya, wadda take tace min kai take min gyara a gashi na, sai nace istakhiri anni, ƙyale ni, bari in ji wannan saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa. Qalat innama da'a ar-rijala wa lam yad'u nisa, sai yarinya take ce min a'a, ya ce fa ya ku mazaje, maza ya kira fa banda mata, kikan ki tsaya maki aiki mana a gashin ki. Fa qultu inni minan nas, ai abin da ya ce ayyuhan nas, ni kuma ina cikin mutane. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni lakum faratun al haud, zan je in jira ku in kikkimtsa muku haud domin ku zo ku sha daga hannuna. Fa iyayi, ku zo wajena ya ku jama'a, ku zo ku ji, ku zo ku ji. La ya'tiyanna ahadukum, kar ku yadda ku bar addini ta yadda in na rasu kuka bar addini sai ɗayan ku ya zo min daga baya alhalin ya bar addini akan na bashi daga haudina sai a hana shi. La ya'tiyanna ahadukum fayudhabbu anni, sai a katange shi a hana shi zuwa wajena balle ya karɓa balle ya sha. Kada ɗayan ku yadda da wannan, ku tabbata akan addini ya ku mutane. Fa yudhabbu anni kama yudhabbu al-ba'iru dal, kamar yadda in raƙumi ya bata ake kora shi sai a masa haka a kore ku. Fa aqulu fi ma hadha, me yasa aka yi haka? Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san me suka kirkiro na shirka da barin musulunci ba bayan ka. In haka ya faru fa aqulu suhqan, sai in ce a nisantar da su, a nisantar da su, kada ɗayan ku yadda ya samu kansa cikin haka. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi me? Ya gamsar kuma ya isar da saƙon Allah. Ubangiji ya bayyana masa cewa hakan zai kasance, kuma ya tara masa habbansa ya musu khutba. To sai aka samu kuma wannan jufatul arab din waɗanda dama musuluncin bai kimsu a zuciyarsu ba, kuma daga ƙarshe ya zama hakan ya same su. Su ne kuma waɗanda za a hana su daga haudi, kuma su ne waɗanda suka yi ridda. Kuma hadisin da ya sake maimaita a 2297, amma shi kuma daga Abdullahi dan Mas'ud a cikin Sahih Muslim din kenan. Shi ma ya ce ana faratukum alal haudi wala unazi'anna aqwaman, zan yi jayayya don wasu ma su samu, don a ba da dama a wasu su sha. Sun zo in ce a ba su sai a hana, zan ɗan yi jayayya, zan nuna a ƙyale su, mutane na ne, sahabbai na ne, na san su. Thumma la ughlabanna alaihim, amma daga ƙarshe za a ci nasara a kaina, ba ni da hujja, saboda ni na faɗi abin da na sani ne a kansu gabanin na rasu na bar su. Amma bayan na rasu kuma mutanen nan sun yi ridda, don haka da Allah ya gaya min cewa a ai baka san me suka kirkiro a bayan ka ba, mala'ika in ya isar min da wannan saƙon sai in ce to a nisantar da su. Fa aqulu ya rabbi ashabi ashabi, kaga jayayen da zan yi da neman dai a ƙyale su ma su sha, shine zan ce ashabi ashabi. Fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Kuma hadisin ya zo ta hanyar Anas dan Malik a cikin Muslim din dai, la yaridanna alayya alhawda rijalun mimman sahabani. Kaga a duniya har sun yi sahabbanci dina, to amma daga baya suka yi ridda bayan rasuwa na, shine abin da ni ban sani ba, da aka gaya min kuma sai aka rinjaye ni. Hatta idza ra'aituhum, na gansu, wa rufi'u ilayya, an daga su zuwa gare ni dan miƙa musu, tuli juduni, shikenan sai aka tange su a hana su zuwa waje na, a nisantar da su. Fa aqulanna, a lokacin sai ya ce ai rab ashabi, ai rab usaihabi, usaihabi, sahabbai dina. Fala yuqalanna li innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Sannan ya zo ta hanyar Abdullahi dan Abbas 280, 2860, 2860, shine hadisin da na fara gabatarwa. To dai Waɗannan su ne riwayoyin wannan hadisin a cikin Sahih Bukhari da cikin Sahih Muslim. Kuma daga sharhi da bayani da muka yi da koro waɗannan riwayoyin, lamarin ya fito fili wa mutane cewa ba wai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka shahara wajen taimakawa musulunci, manya-manyan sahabbai, su ne wannan lamarin ya kasance da su ba. Ma'anan uhtuliju shine uqtuti'u, sai a yanke su, suna tahowa sai a hana su. Wa amma usaihabi fa waqa fi riwayati musagharan mukarraran, ya zo usaihabi, wa fi ba'd an-nusakh ashabi ashabi mukabbaran mukabbaran, ba tasgiri kenan, ashabi ashabi. Qala al-qadi, ga wata magana mai muhimmanci wadda za ta sa ka fahimci hadisan sabanin da'awar 'yan Shi'a. Qadi Iyad yana ce hadha dalilun li sihhati ta'wili man ta'awwala annahum ahlur ridda. Wasu dama sun ce mutane ne da suka yi sabo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a'a, mutane da suka yi wasu laifuffuka, suka yi ihdath, suka yi bid'o'i, amma bid'an bai kai aka fitar da su daga bid'a, bai kai su fita daga musulunci ba. Wasu kuma suka ce a'a, waɗannan wanda hakan wannan lamarin zai same su, bid'ar su ta kai a ce sun yi ridda, sun bar musulunci, kamar yadda riwayoyin suke nunawa. Ya ce to wannan dalili ne da ke nuna cewa maganan maluman da suka ce waɗannan mutanen su ne waɗanda suka yi ridda ya fi inganci, kuma haka ne. Waɗannan mutanen da za a hana su sha daga dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam riddaddu ne. Wali hadha qala fihim suhqan suhqan, ya ce a nisanta su. Wala yaqulu dhalika fi mudhnibi al umma, masu sabo kawai daga cikin al'ummansa ba zai faɗi haka ba. Bal yashfa lahum wa yahtammu li amrihim, annabi zai cece su tunda ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati, kuma zai fi lura da su ya ba su muhimmanci. Qala wa qila haula'i sinfani, cewa wasu malamai suka ce kashi biyu ne, ahaduhuma usatun murtadduna anil istiqama, amma wannan bata inganta ba, cewa waɗanda suka yi sabo ne suka kuma yi ridda suka bar istiqama, da suna tsaye akan musulunci sai suka yi koma baya. To lalle wannan maganar bata inganta ba. La anil islam, murtadduna anil istiqama la anil islam, ba sun bar musulunci ba, amma sun bar tsayuwa na daidai da miƙewa akan musulunci, fastaqim kama umirta. To lalle wannan ita ce maganar da bata inganta din ba. Wa haula'i mubaddiluna lil a'mali salihati bi sayyi'a, kaga irin wannan kasan kuwa kenan sai a ce su da aka ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ko kuma innahum ghayyaru, sun jirkita sun canza bayanka, kenan abin da suka canza shine sun bar kyawawan ayyukan da suka saba a kansu, yanzu sun dawo suna aikata munana. To amma magana ta biyu wacce ita ce ingantacciya, ita ce wasani murtadduna ila al-kufri haqiqatan, sun koma kafirci, naki suna ala aqabihim, sun koma dugadugansu, sun koma kafirci. Wasu mutabdili yashmalu as-sinfai, kuma cewa da aka yi sun canza duk ya haɗa ɓangare guda biyu, amma da ingantaccen magana shine wanda suka canza daga musulunci zuwa ga kafirci su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama ba zai shayar da su daga haudinsa ba, kuma su ne za a katange su a nisantar da su daga gare shi. Kuma wannan shi ya ƙara fito mana da da'awar 'yan Shi'a na cewa wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu sun yi da in banda mutum huɗu ko mutum uku. Wannan kan ƙarya ne, kuma ba su da dalili cikin ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ko sun kafa hujja da irin wannan hadisin, to ba su fahimci hadisin ba ne, sabanin wato fahimtar su ta zama gurguwar fahimta, kuma sun saba dukkan maluman musulunci in banda iri-irin su 'yan Shi'a. Kenan yanzu mun fahimci da'awarsu ta cewa dukkan mutane sun yi ridda in banda mutum uku ko mutum huɗu, da'awa ce da aka gina ta kawai akan sun zuciya da kuma kin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su da ingantaccen dalili na aya, ba su da ingantaccen dalili na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, kuma ba su da dalili na hankali. Kuma rayuwar Ali bin Abi Talib da sauran a'immatu Ahlul Bait da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tana ƙaryata da'awar 'yan Shi'a. Kuma idan ɗan Shi'a ya faɗi wannan, tabbas daga ƙarshe yana tuhumar Allah subhanahu wa ta'ala ta yadda bai taimaki annabin sallallahu alaihi wasallam da mutanen da za su riƙe addininsa bayansa ba, sai ya sa waɗanda suka riƙe addini wajen shekara 24 zuwa da biyar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam riddaddun mutane ne, kamar yadda 'yan Shi'a suka yi da'awa. Sa'annan kuma tuhuma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa bai ci nasara ga da'awarsa ba, yana rasuwa duk sahabbansa sun yi ridda. Haka kuma tuhuma ne ga Ali bin Abi Talib da cewa Mutum ne matsoraci, ya kasa ma isar da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka yi shekara 20 da wajen huɗu zuwa da biyar, ya san cewa Abubakar da Umar da Usman sun yi ridda, amma ya ƙi ya gaya musu. Haka ya ta zama, in sun tura shi a matsayin sojan su na yaƙi ya je, in aka samo ganima a raba ya karɓa, in an yi kaza, bayan kuma ya san cewa su ɗin nan kafirai ne, ba su cancanci su jagoranci lamarin al'umma ba, sai bayan rasuwansu tukunna kafin ya bayyana wannan. A taƙaice mun fahimci dai ta kowace fiska ba Qur'ani, ba su da dalili cikin Qur'ani, ba su da dalili cikin sunna, ba su da dalili cikin ingantattun maganan Ali bin Abi Talib, sai maganganun da suka yi na ƙarya suka jingina masa. Haka kuma tuhuma ne ga Allah, tuhuma ne ga manzon sa sallallahu alaihi wasallam cewa bai ci nasara cikin da'awarsa ba, tuhuma ne ga Ali da cewa shi matsoracin mutum ne, ya kasa isar da gaskiyar lamari wa mutane bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya tabbatar da dugadugan mu akan addini. In waɗannan mutanen masu shiruwa ne, Allah ka shirye su. In ba masu shiruwa ba ne kuma, ya Allah ka ƙara ɗaukaka sahabbanka, walau kari har rafidatu, ko da 'yan shi'a sun ƙi, ka ƙara daraja wa sahabbanka, ka ƙara son su a cikin al'umman musulmai, kuma ka rayar da mu akan turban su, turbar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kashe mu akan haka, ka tayar da mu tare da mu da su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan sahabbai da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. A nan za mu tsaya. In Allah ya kawo mu wani darasi na gaba, sai mu kawo wata da'awar tasu wacce take nuna cewa wai sahabban amma zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nan da ransa ba suna nan a musulman kirki ba ne, nan ma suna nan a munafikai ne. Za mu kawo maganganunsu daga littattafansu, kuma za mu musu raddi kamar yadda muka musu raddi akan wannan matsalan. Sai zuwa wannan lokacin ku biyo mu. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.